Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 160. A wannan karan za mu tattauna game da sallama wanda Isra'ila ta yi na amincewa da a tsagaita wuta, tsagaitawa ta dindindin, tare da alkawarin za ta janye duka sojojinta daga yankuna na Gaza bisa sharuɗa waɗanda shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana, waɗanda ya ce waɗannan sharuɗan dole ne a cika su domin dawo da zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. A cewar sa, matuƙar Hamas suka kiyaye waɗannan sharuɗa shi kenan, idan ba su kiyaye ba, Isra'ila tana da ‘yancin ta ci gaba da yaƙinta. Wani abin mamaki daga cikin maganganun Biden, ya ambaci cewa za su yi wannan ne domin Isra'ila ta zauna lafiya ta samu aminci. Kenan Biden ya shaida karin maganar Bahaushe da yake cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai yi bacci ba. Da wannan ne da yawa daga cikin manazarta ke ganin Amurka da Isra'ila ba su amince da a tsagaita wuta ba, ba su amince da wato gabatar da wannan ƙuduri na Isra'ila ba, sai dan Isra'ila ta lissafa ta ga babu riba, sai dan miyagun asarorin da Isra'ila ta tafka da kuma ainihin wato irin nasarorin da suka ga Falasɗinawa suna samu. Domin ba da jimawa ba mun ambaci cewa sojojin Isra'ila sun sha da ƙafafuwansu a wasu yankuna irin su Jabaliya da sauransu. Gurare da dama da ake fafatawa sun tsere daga waɗannan yankuna da sunan sun janye, sun kammala aikin soji a waɗannan yankuna. Abu na ƙarshe wanda ya fi ɗaukar hankali har ya shagaltar da mutane daga abin da yake faruwa shine wato abin da ya faru a mashigar Rafah, inda Isra'ila ta harin ta'addanci akan mata da ƙananan yara. Wannan zai iya ɗaukar hankalin cewa kamar dalilin wannan ne yasa aka kawo ƙarshen wannan yaƙi. A haƙiƙanin gaskiya, wataƙila ma an kai waɗancan hare-hare ne don su ɗauki hankalin mutane daga tunanin cewa Isra'ila ta gajiya, ta kasa cimma kowace irin manufa, shi yasa ta janye. Bari ta yi wani abu wanda zai ɗauki hankalin duniya, duniya ta ji tausayi, hankalin duniya tashi, sai a zaci cewa wannan abin ne yasa Amurka ta tursasa Isra'ila ta janye. To amma haƙiƙanin gaskiya babu tursasawa, lissafi ne kawai aka yi aka ga uwar bari. Haka zalika za mu yi tsokaci game da ɗan fursuna Alexander wanda ke hannun Falasɗinawa, wanda ya aika da saƙo zuwa ga Yahudawa yana kiransu da su ƙara ƙaimi wajen yin zanga-zanga, su yi ƙoƙari su kifar da gwamnatin Benjamin Netanyahu, tare da yaban Sarayar Qudus daga cikin dakaru na Hamas gami da kira da a riƙa kallon tashar Al Jazeera. Ƙarshen wannan gaɓar akwai wani bayani da za mu yi a kai. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A cikin wani takaitaccen bidiyo, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana ƙudurin ƙasar Isra'ila na yarjejeniyar tsagaita wuta tare da musayar fursunoni. Wannan ya biyo bayan hare-haren da Isra'ila ta kai a birnin Rafah da irin kuma gagarumin nasarori da dakarun Falasɗinawa suke samu, waɗanda kamar yadda muka faɗi a gabatarwa, waɗannan hare-hare na Hamas waɗanda suka bai ga tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila sama da 1,500 tare da kashe sojoji sama da mutum 5,000 gami da lalata sauran kayayyakin yaƙi. Wannan shine abin da ya matsa Isra'ila da amincewa a tsagaita wuta da kuma a janye wannan yaƙi janyewa ta dindindin, duk da yake akwai wasu sharuɗa waɗanda Biden ɗin ya ambata waɗanda bai zama dole Hamas su amince da su ba, in kuma sun amince ba shakka akwai wani nau'i na son zuciya a ciki. Sannan ina jiyewa Hamas tsoron yaudara wacce za a shirya a cikin wannan batu. To amma dai zahirin abin da ya fito, hakika mutanen da gaske suke, so suke a yi musayar fursunoni, so suke wannan yaƙi ya zo ƙarshe. Kamar da Biden da kansa ya ce za a yi haka ne domin Isra'ila ta zauna lafiya ta huta da wahalar da take sha. Kenan Isra'ila tana cikin mawuyancin hali sakamakon waɗannan yaƙe-yaƙe waɗanda suka ɗauko da ainihin Falasɗinawa. Abin da yake ƙarfafar abin da muka ambata cewa nasarorin da Hamas suke samu da faɗuwar da sojojin Isra'ila suke yana cikin dalilai akan haka shine yadda sojojin Isra'ila da kansu kusan a 80% na sojojin ba a san ransu suke yaƙi a Gaza ba. Duk wanda za a tura Gaza yaƙi yana cikin damuwa, tare da cewa galibi idan aka ce za a tura sojoji wasu yaƙuƙuwa haka ko wasu gurare, akan ga sukan, musamman irin wanda suka ɗauka a matsayin aikin soji ne ba yaƙi ba ne ba, suna ganin kamar kwantar da tarzoma ne za su yi a wajen ko wani abu makamancin haka. Akan ba su allowances masu yawa wanda za ka ga mutum yana murna, wani ma wataƙila sai ya bi ta wata hanya don a sa sunan shi saboda yana so ya je ya samo kuɗaɗe ko ya je ma ya sace-sace a gurin da za su je da nufin kwantar da tarzoma ko wani abu makamancin haka. To amma sojojin Isra'ila a baƙance ransu yake idan za su tafi, da yawa suna tafiya da nufin to fa ga su nan dai sai yadda Allah ya yi. Da yawa daga cikin suna tafiya ba sa dawowa cikin iyalansu, Gaza ta zame musu maƙabarta. Daga cikin irin waɗannan nasarori waɗanda suke tabbatar da abin da muke faɗi, a shekaran jiya muka ga yadda dakaru na Al-Qassam suka harbo jirgi mai saukar ungulu Na sojojin Isra'ila a daidai lokacin da yake shawagi na kai hare-hare a kan fararen hula na Falasɗinawa. Haka zalika, bidiyon da muka sanya muku shi a group wanda ya nuna yadda aka kashe sojojin Isra'ila da yawa, wanda Abu Ubaida ya ce gaba ɗaya an kashe su, an raunata wasu, aka kama ɗaukaci mafi yawan daga cikin waɗanda suka zo wannan guri. Sojojin taimako ba da tallafi suka zo, su ma aka halaka su, aka raunata na raunatawa. A wannan bidiyo na sake garkuwa da sojojin Isra'ila shi ma ya ƙara tsorata ƙasashen, sun dole za su ga cewa fa wannan yaƙin ba mai ɓallewa ba ne ba. Musamman ma yadda rikicin cikin gida tsakanin Benjamin Netanyahu da 'yan majalisunsa na yaƙi da sauransu game da wannan batu, inda rabuwar kai ta yawaita, saɓani ya girmama. Duka waɗannan suna cikin dalilin da za su sa ƙarshe su amince da musayar fursunoni. Haka zalika, fitar da bidiyon ɗan fursuna na ainihin wato Asaf ɗin nan Yamami, ko na faɗi sunan daidai, Asaf, wanda sojan Isra'ila ne, wanda yake kwamanda ne na yaƙi a bataliyar Isra'ila da ke yaƙi a arewaci da kudancin Gaza, duk ya yaƙi a nan. Wannan Asaf, fitar da bidiyon sa bayan Isra'ila ta yi jana'izarsa, ta bayyana cewa yana nan a hannunta a matsayin fursuna. Bayan shi ma akwai sojoji da yawa suna hannunsu tsakanin kwamandoji da sauran dakaru, wanda ya ƙara motsawa Yahudawa damuwa, musamman iyalai da dangin waɗanda sun tsananta zanga-zanga. Ya ƙara kuma jefa gwamnatin Netanyahu a cikin barazana, har da shi kansa Biden a Amurka ya jefa zaɓensa a Amurka cikin damuwa. Wannan duka zai matsa su su ga cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari tarjamar shugaban ƙasa Biden, inda za mu ji a cikin maganganunsa ya tabbatar da cewa za a yi wannan musayar fursunoni, za a kuma ainihin dakatar da wannan yaƙi, yanke ainihin dakatarwa ta dindindin, yana mai neman Hamas ta amince da wannan ƙuduri na Isra'ila, tare da bayanin abin da wato yarjejeniyar ta ƙunsa filla-filla.
It's time to begin this new stage. For the hostages to come home, for Israel to be secure, for the suffering to stop.
Yake cewa lokaci ya yi da za a fara sabon mataki domin fursunoni su dawo gida, domin Isra'ila ta kasance cikin aminci, ta zauna lafiya, kuma wahalar ta ta yanke. Lokaci ya yi da ya zama tilas wannan yaƙin ya tsaya, kuma daga gobe za a fara waɗannan sababbin matakan, waɗanda waɗannan sababbin matakai sun ƙunshi abubuwa guda uku. Abu na farko, za a kwashe sati 6 ga abin da hakan zai ƙunsa. Kammalawa tare da cikakken tsagaita wuta da janyewar sojojin Isra'ila daga dukkan yankunan Gaza da ke da yawan jama'a. Sakin wani adadi na waɗanda aka yi garkuwa da su, waɗanda sun haɗa da mata da tsofaffi da waɗanda aka ji musu rauni, a madadin sakin ɗaruruwan fursunonin Falasɗinawa, kuma akwai Amurkawan da aka yi garkuwa da su a cikin wannan matakin, kuma muna son su dawo gida. Ɗoriya akan haka, za a mayar da wasu ragowar mutanen da aka yi garkuwa da su zuwa ga iyalansu, wanda hakan zai sa a rufe musu wani mugun baƙin ciki. Haka zalika, fararen hula na Falasɗinawa za su koma gidajensu da yankunansu a duk yankunan Gaza, har da ma arewacin ƙasar. Haka zalika, taimakon jin ƙai zai ƙaru da manyan motoci guda 600 waɗanda ke ɗauke da kayan agaji zuwa Gaza a kowace rana. Tare da tsagaita wuta, za a iya raba wannan taimakon cikin aminci da inganci ga dukkan ainihin masu buƙatarsa. Dubban ɗaruruwan matsugunai na wucin gadi gami da rukunin gidaje a ƙasashen duniya su ne za su kai musu wannan tallafi. Yanzu kai tsaye zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Akwai cikakkun bayanai da yawa waɗanda za a tattauna domin yin shawarwari don tashi daga mataki na ɗaya zuwa mataki na biyu. Isra'ila za ta so ta tabbatar da kare dukkan muradunta. Sai dai wannan shawarar tana ɗauke da cewa idan wannan tattaunawa ta ɗauki tsawon makonni 6 a mataki na ɗaya, to fa za a ci gaba da tsagaita buɗe wuta muddin dai za a ci gaba da wannan tattaunawa. Haka zalika kuma Amurka, ƙasar Masar da Qatar za su yi aiki don ganin an ci gaba da yin shawarwari a duk yarjejeniyoyin da aka ainihin tsara har sai an cimma dukkan yarjejeniyoyin, kuma za a iya fara mataki na biyu. Sannan a kashi na biyu za a yi musayar fursunonin sako sauran mutanen da suka yi garkuwa da su, ciki har da sojoji maza. Haka zalika, sojojin Isra'ila za su janye daga Gaza, kuma muddin Hamas ta cika alƙawarin da ta ɗauka, to tsagaita buɗe wuta Na wucin gadi zai ci gaba da kasancewa. Duka wannan ci gaban zai sa Isra'ila ta kasance cikin kwanciyar hankali tare da 'yan Isra'ila ba za su kasance a ƙarƙashin inuwar ta'addanci ba. Kuma duk wannan zai haifar da yanayi na wata makoma ta daban da kuma kyakkyawar makoma ga al'ummar Falasɗinu mai cin gashin kanta da mutunci da tsaro da 'yanci. Za a samu wannan hanyar da zarar an ƙulla wannan yarjejeniya. Isra'ila tana da 'yancin kare kanta daga barazanar tsaronta da kuma gurfanar da waɗanda ke da hannu a harin ranar 7 ga watan Oktoba, kuma a koda yaushe Amurka za ta tabbatar da cewa Isra'ila na da abin da take buƙata domin kare kanta. Na san cewa akwai wasu Isra'ila da ba za su amince da wannan shirin ba, kuma za su yi kira da a ci gaba da wannan yaƙi har abada. Wasu ma suna cikin gwamnatin, kuma ma suna iya bayyana a fili cewa suna son a ci gaba da mamaye Gaza, suna son a ci gaba da yaƙi tsawon shekaru, kuma waɗanda aka yi garkuwa da su ba su da wani fifiko a kansu. Bari in faɗi wannan ga jama'ar Isra'ila a matsayina na wanda yake da alƙawari na rayuwa ga Isra'ila a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka ɗaya tilo da ya taɓa zuwa Isra'ila a lokacin yaƙi. A matsayin wanda kawai ya tura sojojin Amurka don su kare Isra'ila kai tsaye lokacin da Iran ta kai mata hari. Ina roƙonku da ku ɗauki mataki kuma ku tunanin abin da zai iya faruwa idan wannan lokacin ya kuɓuce mana. Domin ci gaba da wannan yaƙi ba zai dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida ba, kuma hakan ba zai haifar da fatattakar Hamas na dindindin ba, hakan ba zai kawo Isra'ila tsaro mai ɗorewa ba. Amma cikakkiyar hanyar da ta fara da wannan yarjejeniya za ta dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su gida, kuma za ta kai ga samun kwanciyar hankali a Isra'ila. Kuma da zarar an ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tare da musayar fursunoni waɗanda aka yi garkuwa da su, hakan zai buɗe samun babban ci gaba, ciki har da kwantar da hankula akan iyakar arewacin Isra'ila da Lebanon. Amurka za ta taimaka wajen samar da wani ƙuduri na diflomasiyya wanda zai tabbatar da tsaron Isra'ila tare da baiwa jama'a damar komawa gidajensu lami lafiya ba tare da fargabar an kai musu hari ba. Idan Hamas ta gaza cika alƙawuran da ta ɗauka ƙarƙashin yarjejeniyar, Isra'ila za ta iya ci gaba da ayyukan soji. Amma ƙasar Masar da ƙasar Qatar sun tabbatar mun kuma suna ci gaba da aiki don ganin cewa Hamas ba ta yi hakan ba. Kuma Amurka za ta taimaka wajen tabbatar da cewa Isra'ila ma ta cika haƙƙin da ya rataya a wuyanta. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, haka Biden ya waɗannan maganganu, waɗannan kuma wasu ne daga cikin su, banda su akwai wasu maganganun duka dai sun shafi wannan yaƙi, amma dai waɗannan su ne muhimman abin da ya ambata. Idan muka fahimci maganganun Biden sosai, za mu fahimci abin da na jima ina hasashe a kai shine duk da cewa wahala ce ta sa za su amince da wannan yarjejeniya, domin gashi da kansa yana faɗi yana so Isra'ila ita ma ta huta, ta daina faman da take yi, ta daina shan wahala, Isra'ila ta samu aminci. Kenan Isra'ila na cikin fargaba, Isra'ila na cikin razani, na cikin kaza, na cikin kaza. Haka asarorin da suke tafkawa, musamman irin hare-haren da Husi suke kai musu a cikin tekun Maliya, tekun Larabawa, tekun Bahar Rum da sauransu. Allah kaɗai san irin asarorin da suke tafkawa. Kwanan nan muka yi shiri, ina zato tsakanin jiya ko shekaran jiya kenan, muka yi shirin yadda su dakarun Husi suka kai farmaki akan jirage guda shida na Amurka. Sai yake abin takaici, Amurka ta da Ingila sun kai musu farmaki na martani, wanda shi da kansa Yahya Saree, wanda shine kakaki na bataliyar su Husi, ya fito ya faɗi irin asarar da aka yi a waɗannan hare-hare, ya bayi ga kashe mutane 10 sha wani abu game da raunata a ainihin mutane sama da 40, wanda adadin mutanen da aka kashe da waɗanda aka raunata ya fi kimanin mutum 50, tare da kai hari akan wasu gine-gine da wasu jiragen ruwa na su Husi ɗin. To amma hakan bai hana su fasa ba, domin sun sanar a ranar washe gari kuma suka sake kai hari akan wasu jiragen Amurka da ƙasashen Turai waɗanda suke wucewa ta wannan teku, suka sanar da kai farmaki a kai. Da haka Husi suna kan bakansu, yaƙarsu ba zai hana su ci gaba da farmakin da suke ba. Kaga duka waɗannan ka lissafa, za ka ga asarori ne manya. Asarar sojoji da ta makamai da shiga damuwa da zubewar kima a idon duniya. Ko da kuke faɗa da barazana za ku iya yaƙar duniya, kun haɗa ƙarfi da ƙarfe wata ƙungiya guda ɗaya, ba ƙasa ba ce kawai, fikira ce mai zaman kanta, kuna ƙoƙarin ku kawar da ita daga cikin Falasɗinu tare da kuna ikirarin samar da ƙasar Falasɗinu amma ba tare da su ba, amma kuma har yanzu ba ku ci nasara kansu ba. Duka ƙarshe bayan wannan kuka fito kuke ikirari da amincewa da tsagaita wuta da musayar fursunoni. Ba shakka a cikin hakan akwai gajiya mai girma. To amma dai still suna nan suna shirya yaudarar su na ƙoƙarin su ga sun ga bayan Hamas. Domin mun ji yadda suka ambaci cewa za su kafa wannan daula amma ba tare da Hamas ba. Daga ciki sun ce sharɗan da za su amince da su shine akwai yiwuwar, kamar da a cikin sauran jawaban Biden, shine ko da an kafa wannan ƙasa an dawo an gina birnin Gaza, to Isra'ila tana da ikon ta ci gaba da shiga cikin wasu sassa na Gaza. Duk da yake an ya ambaci cewa za su ƙaurace cewa guraren da yake da yawan jama'a. Abu mafi haɗari da suka ambata shine Hamas tana da ikon da za ta gurfanar da waɗanda ke da hannu a harin 7 ga watan Oktoba. Wannan yana nuna cewa kenan za su ba wa Falasɗinawa ‘yanci, amma ƙarshen al'amari Isra'ila za ta gurfanar da, za ta iya sa gwamnatin Falasɗinu ta kama mata Yahya Sinwar, ainihin wato ainihin Ismail Haniya da sauran jagorori na Hamas,
A gurfanar da su a kotu. Wannan fa duk bayan irin kisan kiyashin da Isra'ila ta yi. Su Hamas ba ambaci cewa suna da 'yancin da za su iya gurfanar da ita kanta Benjamin Netanyahu da jami'an gwamnatinsa a game da kisan kiyashi da suka yi a Gaza, ƙona mutane maza da mata da yara da yankewa jarirai kai. Duka wannan bai baya cikin jawaban da Biden ya. To kaga wannan yana nuna maka cewa akwai wani shiri na wato samarwa da Falasɗinawa ƙasa a ƙarƙashin tsari na siyasa, a samar da wasu 'yan demokuraɗiyya munafukai waɗanda za a iya kafa haɗa kai da su domin ganin an raba Falasɗinawa da dukkan wani yunƙuri na gwagwarmaya wanda zai ba su 'yanci irin wanda Hamas suke. Duka wannan abu ne na barazana, sai dai Hamas ɗin suna nan suna nazari game da wannan ƙuduri wanda Biden ya bijiro da shi na Isra'ila. Sun ce za su duba abin, akwai yiwuwar za su iya amincewa idan da gaske ake babu yaudara a ciki. Hakika duk waɗannan kalamai na Biden, ina tabbatar muku gaba matuƙar ba wasu dalilai na ɗaukar matakai Hamas suka ɗauka, su Falasɗinawa suka jajirce, su ma suka shigo da nasu sharuɗan wanda zai matsa su amincewa da su waɗannan sharuɗa ba tare da karɓar wasu sharuɗan tare gami da watsi da wasu sharuɗan. To ina tabbatar muku matuƙar suka amince da sharuɗan a yanda suke, to fa tafiya za ta yi tafiya, ko dai nan gaba a zo a ga bayan 'yan gwagwarmaya, ko kuma nan gaba a zo a ce sun karya alƙawari bayan an saki fursunoni gaba ɗaya. Domin babban abin da yake damun Isra'ila game da abin da take bata san ya za ta yi da fursunoni da ke hannun Hamas ba, duk da tana yin mai uwa da wabi a kansu, to amma dai kan mai uwa da wabi a kansu, amma dai fursunonin suna matsayin kamar wani jari, wata kadara mai tsada da su Hamas suka riƙe a matsayin dalilin da zai sa ba za a iya cin musu kai tsaye ba. To da haka idan aka musayar fursunoni ta dindindin, aka ce an tsagaita wuta, tsagaita ta dindindin, akwai yiwuwar a yi watsi da wannan alƙawari, a saɓa kamar da a baya ma an sha saɓawa, a dawo a ci gaba da yaƙar su a daidai lokacin da ba su da wani fursuna a hannu wanda za su riƙe shi. Sai dai shin za su kasa yin tunani wanda ya wuce wannan wanda dai yanzu? Ba za su gajiya yi ba, dole za su yi tunani, za su san menene ya dace su amince, menene bai dace su amince ba. Masu kallo, Allah ya muku rahama. Bayan wannan batu bari mu tafi kan batun wato Alexander, wanda ake cewa Iskandariya, a Iskandar da Larabci. Alexander wani fursunan yaƙi ne na Isra'ila da ke hannun ainihin Hamas, matashi ne wanda ya fito ya saki saƙo yana kira ga 'yan zanga-zanga su ci gaba da zanga-zanga, tare da nuna cewa waɗannan sojoji na Isra'ila da ake turowa suna muku ƙaryar cewa za su kuɓutar da mu ne, amma neman ranmu suke. A cewarsa sojojin sama da na ƙasa shi kansa sun sha kai masa farmaki da nufin su kashe shi, Allah ne da kwanansa a gaba. Bari mu saurari tarjamar maganganun Alexander.
שמי אלכסנדר טרופנוב. כמו שהבטחתי לכם.
Yake cewa sunana Alexander Trupanov, kamar yadda na yi muku alkawari zan isar muku da saƙo. Abu na farko shine ina lafiya, ina cikin yanayi mai kyau. Wannan fa duk da cewa sojoji da jiragen yaƙin sama na Isra'ila sun sha yunƙurin kashe ni. Ina wa Allah godiya cewa yau gani a gabanku ina yin magana da ku, kuma ina godewa Allah, ina godewa Sarayar Qudus waɗanda suka bani kulawa kuma suka baiwa rayuwata kariya. Yanzu zan gaya muku gaskiya, gwamnatin Netanyahu da hukumarsa ta soji ƙarya suke yi muku, suna gaya muku cewa wai suna aikin soji domin kuɓutar da mu ta hanyar matsin lambar soji. Amma a haƙiƙanin gaskiya suna neman mu ne domin su kashe mu, saboda ba sa son su fanshe mu da rai, suna so mu koma gida a matsayin gawawwaki. Wannan kadara ce mai araha kuma shi ne abin da suka fi so ya faru. Saboda haka ina son isar muku ya ku masu zanga-zanga, don Allah ku ci gaba da yin zanga-zanga, ku fusata, ku ci gaba da matsin lamba. Ba na so in zama ni ne a layi cikin waɗanda za a kashe, domin kun sani sosai adadin fursunoni masu yawa da aka kashe a Gaza waɗanda sojojin sama ne da ke harbe-harbe suka kashe su da kuma sauran sojoji. Don Allah ku taimaka domin ni ma kada abin ya zo kaina, ku taimaka mini don in koma gidana lafiya, ina da rai in koma ga mahaifiyata da babana da abokina da kakata tare da sauran fursunoni su ma, don Allah ku taimaka musu. Gwamnati da jagorori ba rayuwar talaka ba ce a gabansu, bai kamata ba wannan gwamnatin ta ci gaba da ɗorewa. Ina kira ga 'yan ƙasa da masu zanga-zanga su yi duk yadda za su yi domin kawo sabuwar gwamnati waɗanda za su fara aikin sakin mu kafin komai. Hanya ɗaya ce kacal domin tseratar da mu tare da mayar da mu a raye, shi ne a amince a yi musayar fursunoni tare da tsagaita wuta. Ina kira ga 'yan zanga-zanga su rinƙa bin tashar Al Jazeera, duk da yake Netanyahu ya hana ta yaɗa labarai a cikin ƙasar, domin suna isar muku da sautinmu na fursunoni. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, idan kun fahimci maganganunsa kamar da muka ce akwai wani abu da zan yi ishara da shi a ƙarshe game da gaɓar da ya ambaci cewa a riƙa kallon Al Jazeera kuma a kifar da gwamnatin Netanyahu. A daga nan za mu haka cewarsa yana gaisuwa ga Sarayar Qudus tare da gode musu game da kyautata masa da suka yi. Hakika duk wanda ya kalli jikinsa baya shan wahala, ba tare da yunwa. Suna ba su kulawa ƙwarai da gaske.
Kamar da sauran fursunonin suka faɗa. Amma ko tattaro magana za ku fahimci akwai siyasa ta su Hamas a cikin kalamansa. A taƙaice kalamai ne da ya faɗa waɗanda an tsara masa su, amma yanayin yadda yake magana kuma kalamansa na fitowa ne daga cikin zuciyarsa. Wani abu ne wanda ba tarsasa shi aka yi ba, yana da ra'ayin faɗin makamancin haka, amma zancen an tsara masa ne. Hamas sun shigar da nasu siyasoshin, daga ciki akwai maganar su yadda a yi musayar fursunoni, a tsagaita wuta, a daina wannan yaƙi ɗin nan, wanda wannan maslaha Falasɗinawa ce domin kuɓutar da jinanansu ne. Ambatan ci gaba da zanga-zanga a cikin Isra'ila, a mai da hankali sosai, a yi matsin lamba, a fito a ci gaba da zanga-zanga, a kira da a kifar da gwamnatin Netanyahu, a kawo gwamnatin da za ta kuɓutar da su ba tare da an kashe su ba, sai kuma kira da a riƙa kallon Al Jazeera. Duk wanda yana akwai siyasa ta su Hamas a cikin waɗannan, ko Saraya Qudus daga cikin Hamas a cikin wannan abu. Saboda cewa da a ci gaba da kallon Al Jazeera, wannan kamar wani martani ne ga wato ita gwamnatin Benjamin Netanyahu da ta haramta wa ainihin Al Jazeera kafa yaɗa labarai a cikin ƙasarta. To su kuma suna ganin cewa wannan wata bulala ce, don babu wata tasha da take faɗin haƙuƙuwan Falasɗinawa tare da kawo abin da suke yi kai tsaye ba tare da tauye haƙƙinsu ba irin Al Jazeera, kuma tasu ce ta Larabawa. Da haka za su yi wa gwamnatin Netanyahu bulala ta hanyar ziga ainihin Yahudawa su ci gaba da kallon wannan tasha, ko da ba ta hanyar da ita Isra'ila take ganin halastacciyar hanya ce ta a kalla ba, domin a nan ne kaɗai za su samu waɗannan bidiyoyi da waɗannan saƙonni nasu. To ‘yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, shi kansa wannan batu na Alexander ya ɗauki hankali, kuma wataƙila yana ɗaya daga cikin sababin da za su tashi hankalin Isra'ila su amince da a dakatar da wannan yaƙi, za su janye ɗin daga Gaza, a yi musayar fursunoni. Wannan yana daga cikin sababba, shi yasa ya zo bayan wato ko magana Biden ta zo bayan wannan bidiyo na shi wannan matashi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.